نستعين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. ‘Yan uwa bayin Allah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda cikin ikonsa da yardarsa ya sake haɗa huskokinmu a wannan masallaci na Bilal bin Rabah da ke Mabera a birnin Sokoto, wanda mun haɗu ne domin karanta wannan littafi na Ahamiyatu Tarbiyatul Abna fi Daw'il Kitabi was Sunna, wanda littafi ne da yake yin bayani game da matakan da ya kamata iyaye da malamai da masu ba da shawara wajen tarbiyyantar da al'umma, kama tun daga 'ya'ya ƙanana har zuwa manya, tare da ba da shawarwari masu ma'ana. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya taimake mu, ya muna jagora ga wannan aiki, kuma ya sanya muna shi a cikin mizan hasanat namu. Yau muna darasi na huɗu a cikin wannan littafi insha Allah. Za mu tashi a shafi na uku a fakra ta ƙarshe a cikin wannan shafi, layi na biyu, inda malam ya gama yi muna bayani akan hadisai wa'inda suka zo masu ƙarfafa cewa ‘ya'ya amana ne, wajibin iyaye ne su kula da wannan amana da Allah subhanahu wata'ala ya ba su. Kuma malam ya ci gaba da cewa idan iyaye suka fahimci cewa akwai haƙoƙa da shari'a ta ɗora musu wajen tarbiyyar 'ya'yansu, to sani cewa suna da wasu nauyayyaki kenan waɗanda a bisa kansu. To daga nan ne malam ya kawo dalili daga cikin maganganu na magabata. Akwai babban malami wanda yake yana daga cikin manyan malamai magabata ahlus sunna waɗanda duniya take tinƙaho da su, ana komawa ga maganganunsu a duk lokacin da aka zo ga masail na shari'a. Wannan malami shine Ibn Qayyimul Jauzi. Sai malam ya ce, Malam Ibn Qayyimul Jauzi ya ce, qala Ibn Qayyimul Jauzi rahimahullah mu'akkidan hadhihi al-mas'uliyya, qala ba'd ahli al-ilmi, قال بعض أهل العلم إن الله سبحانه وتعالى يسأل الوالد عن ولده. Malace Ibn Qayyimul Jauzi, Allah ya masa rahma, ya ce yana ƙarfafa wannan mas'uliya ta haƙoƙan da suka rataya a kan iyaye. Yana cewa ƙala ba'dul ulama'i, sashen malamai sun ce, wasu daga cikin malamai sun ce, inna Allah subhanahu yas'alul walid an waladihi, Allah maɗaukakin sarki zai tambayi uba game da ɗan shi, ‘ya'yan da Allah subhanahu ta'ala ya bashi, to Allah zai tambaye shi, shi uba, game da tarbiyyarsu yawmal qiyama, ranar alƙiyama. Qabla an yas'alul walad an walidihi, kafin ya tambayi yaro akan biyayyar da ya yi ma mahaifin shi, kafin a tambayi yaro, to shi uba shi za a fara tambaya, ya sauke haƙƙin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora mishi. Fa innahu kama Kana lil ab anna ibnahu haqq, kamar yadda uba yake, to shi ma ɗa yana da haƙƙi. Kazalik ala abihi haqq, haka shi ma uba yana da haƙƙi akan ɗansa. Wannan ma magana da malam ya ambata da ya ce Ibn Qayyim al-Jauzi ya hikaito a cikin littafin shi, wannan littafi shine Ahkamul Maulud na Ibn Qayyim al-Jauzi, Tuhfatul Maudud kenan bi Ahkamil Maulud. A cikinta ne malam ya ɗebo wannan magana ta Ibn Qayyim al-Jauzi. Malam ya ci gaba da cewa kama hadasa fi atharin ja'a rajulun ila Umar Ibn al-Khattab, sai ya kawo maganar cewa an samu wani asar. Idan aka ce asar, ana nufin maganar da ba hadisi daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Mafi yawan malamai na hadisi ita suke ce ma asar. Maganar sahabbai kenan, wadda aka samo wani aiki na sahabbai. Su wa'annan sahabbai, wanda babban malamin su shine wa? Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka mai yawan ayyukan da za a samo daga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun ɗauko shi ne aikace ko sun ji umarni daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka su ma ana sa asar ɗinsu a cikin hukunce-hukuncen na shari'a da malamai suke gini a kansu. Malai ce kama hadasa fi atharin ja'a rajulun ila Umar bin Khattab, an samo asar na Sayyidina Umar cewa wani mutum ya zo wurin Sayyidina Umar lokacin da yana shugaba na al'ummar musulmi a wannan lokaci. Yashku uquqa ibnahu, yana kawo wato saba wadda ɗanci yake masa, yana saba mai ga umarnin shi, yana ƙin biyayya gare shi. Fa ahdara ibnuhu, sai aka zo da ɗanɗan nashi, shi wannan mutum da ya kawo ƙara a wajen Sayyidina Umar, aka zo da ɗan shi. Wa annabahu alal uquq, Sayyidina Umar sai ya gargaɗe shi, ya tsawace shi akan wannan saɓawar da yake mahaifin shi. Menene dalili? Yana ta nuna masa baka san uba yana da haƙƙi, yana da kaza, yana da kaza, yana da kaza ba, me yasa kake kin saba mishi? Fa qala al ibn, sai dan ya ce, alaysa lil waladi haqqun ala abihi? Ya amirul mu'minin, ya sarkin musulmi, shin ɗa bai da haƙƙi ga mahaifin shi? Bai da haƙƙi? Ƙala bala, sai Sayyidina Umar ya ce eh, ɗa yana da haƙƙi ga mahaifin shi mana. Ƙala, sai ya ce fama huwa? Sai ce menene haƙƙin da ya kamata uba ya sauke ga ɗanshi? Ƙala Umar, sai Sayyidina Umar ya ce an yantaqi ummahu, ya zaɓan masa uwa ta gari, ya zaɓan masa uwa ta gari. Tun lokacin da zai zaɓen uwa ga yaro, ‘ya'yan shi da zai haihuwa, to ya zaɓi uwa ta gari wadda za ta mai jin tsoron Allah, wadda za ta tsaya inda Allah subhanahu wataala ya tsaye da ita, sannan kuma za ta yi iya ƙoƙarinta wajen kiyayewa, wajen ba yara tarbiyya. Yana daga cikin rashin samun uwa ta gari shine wadda take tana ɗabi'a ta fasikanci, wadda ba ta da dangana, tana jin wato ɗan abu kaɗan ya ishe ta ta je ta yi wani aiki na fasikanci don ta samu kuɗi. Nan ne za ka isko an samu akasi, an samu matsala, ta je kila a yi rashin sa'a wanda zai sadu da ita ya sadu da ita, sai ya zama juna biyu ya shiga, kuma ga ta mata aure. Don haka za a samu 'ya'ya waɗanda suke masu matsala, waɗanda ba su da tarbiyya, alhali shi mahaifin bai sani ba. To shine an yantaqi ummuhu, an yantaqi ummuhu, ya zaɓan masa uwa ta gari. Wa yuhsin ismahu, kuma ya kyautata sunansa, ya kyautata sunansa.
Ya kyautata sunansa, wa yu'allimuhu alquran, ya sanar da shi alqur'ani. Faqala al-ibnu, sai yaron ya ce, fa inna abi lam yaf'al min dhalika shay'un. Babana bai aikata ɗaya daga cikin wa'annan ba, komi bai aikata ba wa'anda kake faɗi ya kai Sayyidina Umar. Amma ummi, ya ce mahaifiyatai, fa innaha zanjiya kanat limajus, wato zanjiya boya ce kuma mummuna. Ita ce abin da malamai suke nufi da kalmar zanjiya da harshen Larabci. Kanat limajus, kuma ta kasance ba majusa ce, ba ma musulma ba ce. Ga ta boya kuma ga ta ba majusa, masu bautar wuta kenan. Ita ce an mahaifiya ta yi. Wa qad sammani Ju'al, sannan kuma ya yi mini mummunan suna da Ju'al, suna ne wanda su a wa'annan masu bautar wuta suke amfani da shi. Walam ya yu'allimni min alkitabi harfan wahidan, kuma bai karantar da ni ko da harafi ɗaya ba a cikin Alkur'ani. Faltafata Umar, sai Umar ya juyo, ila rajulin, a wajen wannan mutum, wa ƙala, ya ce, a ji'ita ilayya tashku uquqa ibnuk? Ka zo wurina ne kana kuka game da mahaifin? Na'am, wannan asar da muka karanta yanzu na Sayyidina Umar radiyallahu anhu, tabbas asar ne wanda malamai suka tabbatar da ma'anar shi mai kyau ce, kuma mafi yawan malamai sun ambace shi a cikin littattafansu, wa'inda daga cikinsu akwai Ibn Kasir, Imamu Tabari ya ambaci wannan asar na Sayyidina Umar a cikin littafin shi na tafsiri. To akwai malamai da yawa da suka tabbatar da wannan asar ɗin. Afwan, Ƙurɗubi ya ambace shi, sannan kuma Ibn Abid Duniya shi ma ya ambaci wannan asar. Ya shahara dai a cikin littattafan malamai, sai dai isnadin da malaman hadisi suka ce isnadin shine yake da rauni. Ala ayyi halin, idan dai da'af ne, to wannan ba illa bace ƙadiha, ba illa bace mai muni, ana iya amfani da shi tunda mafi yawan malamai sun ambace shi a cikin littafansu, kuma malamai waɗanda suke shahararru irin su Ƙurɗubi da Ibn Abid Duniya da sauransu. To idan muka koma a cikin wannan asar, za mu ji cewa lallai ashe yana da matuƙar amfani mahaifi kafin ya samar da zuri'a to ya ƙoƙari ya yi nazari, ya tuna da cewa shi uba ne, ba wai sha'awa kawai da ƙyalƙyali zai ɗauke shi ba, ya yi nazarin abubuwa masu matuƙar muhimmanci kafin ya auri uwa ga 'ya'yansa. Ko daman abin da shari'a ta nuna game da abin da ya shafi mace aurenta shine a same ta mai addini. Mai addini ita ce mai tsoron Allah, wadda tabbas za ta ko ba kanan za ta ji tsoron Allah akan ta aikata saɓon Allah. Wannan shine muhimmin abu. Sannan wajen suna, shi ma suna a kiyaye da sunaye waɗanda za a sama yaro, saboda suna yana da matuƙar tasiri ga yaro, ga sulukin shi, wato tarbiyyar shi, da shi kan shi zai ji cewa mahaifin shi ya zaɓa mishi suna, suna mai kyau. Don haka malamai suka ce akwai abubuwa muhimmai da ya kamata a lura da su a wajen sa suna. Na farko suka ce suna ya kasance suna ne mai kyau kuma mai ma'ana mai kyau, saboda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin da Abi Dawud ya ruwaito, kuma hadisi ne ya inganta, manzan Allah ya ce innakum tud'auna yawmal qiyamati bi asma'ikum wa asma'i abaikum.
Ku sani cewa al'ummata za a kira ku ranar alkiyama da sunanku da sunan mahaifinku. Don haka idan aka zo ranar alkiyama, a hilin alkiyama, za a ce ya wane ɗan wane, yadda ka san ana kiran suna a cikin aji, ajin firamare, za a kira suna, yaro ya ce present, ya zo kenan, ko in ba nan a ce absent. To shi wannan lokaci babu wanda zai yi absent, kowa yana nan, dole ne kowa ya zo, kuma kowa yana nan yana kuma tsirara haihuwar shi, ba wanda zai kula da wani. Illa tsananin tashin hankalin da ake ciki ya fi ƙarfin kowa ya yi tunanin wani abu. Don haka za a kira kowa da sunan shi da sunan mahaifin shi. Idan an sama mummunan suna nan cikin mutane, za a ji sunanka mummuna. Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyaye mu. Sai manzo Allah ce fa ahsin asma'ikum, ku kyautata sunayenku. Don haka wajen sa suna a kula da suna wanda yake mai kyau, suna wanda yake mai ma'ana mai kyau. Sannan kuma kar sunan nan ya yi alaƙa da wata shirka ko wani kafirci. Misali a ce bawan annabi ko bawan ka'aba ko bawan masallaci, ko irin sunayen da ake yi na da a lokacin maguzanci, ka ji an haɗa sunan mutum da sunan wani aljani, ko sunan mutum da sunan wani abu wanda yake misali mai wata jaruntaka ko abun da ya kama da haka. To shi ma za a kauce ma yin wani suna wanda yake da alaƙa da wani abu na shirka, ko wani sunan gunki ne, ko suna ne na wani abun bauta, ko abun bauta na wuta, ko abun bauta na wasu mutane can daban. Mutum ya ji suna a cikin fim kawai ya ji cewa sunan ya burge shi, ashe bai sani ba sunan gunki ne, kuma ya sa maɗanai haka. To a kauce ma suna wanda yake akwai shirka ko kafirci a ciki. Malamai suka ce abu na uku shine ya zama suna kar ya kasance mummunan suna wanda cikin shi akwai izgili ko akwai wani habaici, ko daga jin sunan ana son a nuna kamar irin yadda mutane suke kiran sunayen dabbobinsu. Muna da ƙarancin irin waɗannan sunaye na habaici, amma za ka isko a irin ƙauyuka ko kuma amma cikin birane kaga mutum ya samu karen shi suna wanda yake na habaici ga wasu mutanen unguwa ko wasu masu a tsakaninsu akwai wani a rashin fahimta. To kar ya sa ma ɗanai suna wanda yake daga ji an san habaici ne yake ma wasu. Sannan kuma kar ya zama ya sa shi a matsayin izgili. Amma idan tafa'ul ne, misali wanda ake so a ce kamar irin albarka, ana son ya yi albarka ko ana fatan ya zama mai albarka, a kira shi Mubarak, gane ko? Ga wannan Nabi Isa ɗan Maryam yana cewa waj'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya. Irin suna na tafa'ul, Mubarak, wanda ake fatan ya zama mai albarka da makamantansu. Ka tambayi malamai, za ka ji ma'anar suna da kake so ka sa ma ɗanka yana da ma'ana a musulunci, yana da kyau kafin ka sa shi. Sannan kuma abin da an ka hiso shine a sanya sunaye na annabawa, sunaye na annabawa. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana da sunaye daban-daban. Malamai suka ce wasu sun lissafa su akan sunaye sun kai 100 na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam: Muhammad, Ahmad, Mustafa, Mujtafa, Murtada, haka da sauransu. Wa'annan sunaye na annabawa musamman na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ana so a sa su, da irin su Ibrahim, Isa, Dawud, Sulaiman da sauransu. Wa'annan sunaye ne na annabawa. Sannan kuma sunaye na sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. In dai ka ji cewa wannan sahabi ne ya rayu tare da manzan Allah, kuma suna ne ya ci gaba da existing a lokacin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, manzan Allah bai hana ba, to ka sa ma ɗanka shi, ba laifi ba ne.
Amma hadisi ya tabbata, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ahabbul asma'i ila Allah, mafi soyuwar sunaye a wurin Allah, Abdullahi wa Abdurrahman. Su ne Abdullahi da Abdurrahman. Da haka suna cikin sunaye waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala yake so. Sai kar suna ya kasance, suka ce kar suna ya kasance na wato taskiya, yabon kai, yabon kai. Misali kamar sunan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya canza zuwa wani suna daban, Safiya ko Barra, wato barrantatta, ba ta aikata zunubi. Manzo Allah ya ce a canza shi, aka canza mata. To duk sunan da yake nuna alfahari, yake nuna cewa kai ka isa ko ka wuce kowa, to duk ire-iren waɗannan suna ana so a kauce musu, a sa sunaye masu kyau. Sannan kuma in suna ne wanda yake na bi'a, bi'a ta yadda da shi, wato al'ummarku, environment ɗinku sun yadda da sunan, bai da laifi. An gane ko? Kamar misali a ce munan mun san cewa duk da yake laƙabi ne, duk wanda an ka ce macika an san Abubakar ne ko? Yawwa. Da sunaye ko Usman ana ce mishi Mani, duk da yake wannan laƙabi ne, amma dai suna wanda za a ce mutane sun yadda da shi cewa baya da illa, kamar a ce sunan da ake amfani da shi gashi sunan Muhammadu Bello, ko har an ɗauka ma sunan Bello ɗin shine suna. Suna ne wanda yake suna nufin kalma ta ƙwarai, ta kirki da shi. Sannan kuma irin Muhammadu Gidado da sauransu, kalmomi ne na yaren Fulatanci, amma kalmomi ne waɗanda suke da ma'ana mai kyau. To in bi'a ta yadda da su, environment ya yadda da su cewa lalle ba suna ne masu aibi ba, masu muni ba, malamai suka ce an yadda da irin waɗannan suna. To amma yanzu a zamanin da muke ciki, da yawa za ka isko iyaye mata su ne ke yin tsaye a wajen zaɓen suna, ko ba haka ba? Su za su yi tsaye lalle dole ita suna, alhali suna ga asali uba shine ke da haƙƙi gare shi, shine ke da haƙƙi gare shi. Kamar yadda aka san uba shine ke da haƙƙi da ɗaura aure, kuma shine ke da haƙƙi da saki. Don haka uba shine ke da haƙƙi da raɗa ma ɗan shi suna. Amma ba laifi mane ya shawarce ki, kuma idan aka shawarce ki ya zama ba naki wanda ki so a sa ba shi an ka sa ba, to wannan kuma sai ki yi haƙuri, ba laifi ba ne, kuma bai isa ya zama wani fitina ko da jayayya ba. Shi yasa abin da an ka hiso ga mace a matsayin mata aure, ta zama tana da biyayya, tana da ɗa'a, ba wai ta ja ya ja ba. Duk sadda mace ta zama mata aure, ta zama ita ke ja, miji ya ja, ita ta ja, to ta ɗauki cewa ita ba ita ce ke biyar mai gidanta ba. Alhali kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa'i, maza suke da ƙawama. Wato abin da ake ƙawama ana nufin shine siniyanki, shine oga. Ki yadda da cewa shine oga. Idan ya ce haka za a yi, ki yi haƙuri. Mafi yawa maza abin da an kasan su da shi, inda ba sun canza ba, to su nemi shawarar magabata, su nemi shawarar malamai kafin su zartar da hukunci. Ba haka ɗaya abin da ya zo mishi garan shi kawai ya ce dole shi za a yi ba. Irin wannan ba a son haka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ma game da al'umma, Allah subhanahu wataala ya ce walau kunta fazzan ghalizal qalbi lam faddu min hawlika. Da ka kasance mai kaushin rai, mai kaushin zuciya, da sun wace sun bakka. Don haka fa'afu anhum wa shawurhum. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka ce ya shawarci mutanen shi. Shi yasa har matan shi ma yana shawartar su. Ya shawarci Ummu Salma, ya shawarci Ummu Salma lokacin da aka je sulhun Hudaybiya. Abin da ya faru na sulhu bai masauran sahabbai daɗi ba. Don haka har aka kai kowanensu yana can yana jin takaicin an bari kafirai suna rena wayon mutane, ba a yaƙe su ba. Manzo Allah ce ku dai yi hankuri. To a wannan lokacin aka ba shi umarni cewa ya yi aski, saura su yi aski tunda umra an ka zo, sai su koma, ba dole sai sun shiga Makka ba tunda an yi sulhu, su yi hankuri sai wata shekara su dawo su shiga Makka. Manzo Allah ya yi musu magana su ce su yi aski, kowa yana cikin damuwa, ya ƙi yin askin. Sai ya dawo ya shawarci matar shi Ummu Salma.
Saboda yana yin ƙuri'a in zai tafi a yin tafiya, wadda duk ƙuri'a ta zo a kanta ita za a yi tafiya da ita. To ran nan Ummu Salma aka ta da ita, sai ya zo ya shawarce ta, ya ce kin ga abin da jama'a ta suke, na ce su yi askin nan ba su yi ba. Sai ta ko saurare shi, ta ba shi shawara, ta ce je da kanka ka samu mai aski ya yi ma aski, da kayi za su insha Allah. Kuma haka aka yi. Kaga ta ba shi shawara ta kware. Suna ganin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aski, su ma suka zo suka yi, saboda suna gudun wani sako ya zo daga Allah wanda yake bai musu daɗi ba. Da haka sai suka yi maza suka yi aski. Kaga kuma da shawarar musulma, ba an ce kowane lokaci dole sai an karɓi shawara, amma ana iya karɓar shawarar ku. Amma ku sani zaɓen suna ba naku ba ne, ba dole ba ne cewa dole sai an zaɓa daga wanda kun ka zaɓa. Kuma in kuna so ku kawo shawara, don Allah ku kawo wanda yake ya dace da irin wannan sunaye da aka yadda da su a shari'a, sunayen annabawa ko sunayen sahabbai ko sunayen salihan bayi, mutanen kirki waɗanda suke ga sunan, ko bayan sahabbai suna nan waɗanda shahararrun malamai ne a duniya, wanda tun zamanin sahabbai sun karɓi ilimin addini ga sahabbai har zuwa waɗanda suka biyo bayansu. Akwai malamai waɗanda suke suna da sunaye na kirki. To irin wannan shi ya kamata ku yi. Amma matsalar da ake samu yanzu, zaka ga ta yi tsaye, wani suna ne ta karanta a cikin littafin nan da suke karantawa na novels ɗin nan na Hausa, sai kawai ta ji wani suna wadda ita mai ƙirƙiro labarin haka kawai ta sunan ya yi mata daɗi ta haɗa, ko can cikin Indiya ta samu sunan, kila Indiyan da ma adda wannan sunan ba ma musulmi ba ne, tunda Indiyawa mahi yawan su zaka isko masu bautar shanu ne, masu bautar Buda, masu wa'inda suke mushrikai. To sai ta ɗauko wannan sunan na Indiyawa, don haka shi za a sa ɗanta ko shi za a sa ɗiyarta, kuma ta yi tsaye a kan shi. Kaga wannan kuskure ne, bai dace ba. To amma alkunya ba laifi ba ce, alkunya ba laifi ba ce, ko kuma laƙabi. Misali a yi ma mutum alkunya baban wani ko mamar wance ko abinan laƙabi, misali bayan sunan shi a yi mai laƙabi da wani abu ko na suna wani mai daɗi, misali a ce Arafat, an haife shi ranar Arafa misali, yawwa, ko kuma misali Ramadan da makamantansu. To ire-iren wa'annan alkunya ita ba ta da laifi, suna wanda yake kalma mai kyau mai daɗi wadda ba ta saba ma shari'a ba, ba laifi ba. Amma sunan da ke baki san ma'anar shi ba, shi bai san ma'anar shi ba, duk wanda an ka tambaya bai san ma'ana ta ba, kuma ki ce ya miki zaƙi ga faɗin shi, don haka dole an samu ɗan ɗanki. To wannan kuskure ne gaskiya, sai mu kiyaye. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon kiyayewa. Daga nan malam ya ci gaba da bayani yake cewa falbait huwal madrasatul ula, gida shine makaranta ta farko lil aulad, ga yaya. Tabbas makaranta ce ta farko, saboda gare ki zai fara koyon magana, ga sauran yaran gida zai fara koyon magana. Don haka duk kalmomin da ya ci karo da su ana yawo da su a cikin gidan, da waɗanda kike faɗi, da waɗanda yaran gida ke faɗi, da waɗanda shi ma baban shi yake faɗi, su zai riƙa ga bakin shi yana amfani da su. Don haka ku ne makarantar shi ta farko. Duk abin da zai koya ya zama karatu ne gare shi. Don haka ku kyautata kalaman da za ku faɗi. Sannan in kuka ji wasu kalamai wayanda ku kun yi tuntuɓen harshe kun faɗe su, ya faɗe su, to ku wautar da shi a kansu, ku nuna mai kuskurensu. Sannan hatta da aiki, duk ayyukan da kuka gani za ku yi ko kuka ga zai yi, to ku lura da wani irin aiki ne. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hatta da cin abinci, yaran gidan shi, musamman irin Ibn Abbas, wanda na ce muku gidan shi ya tashi tun yana ƙarami, ko yaushe yana ta yawo. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi, ya gulam, sammillah wa kul bi yaminik Wa kul mimma yalik. Wurin cin abinci yake koya mishi, ƙaramin yaro. Sammillah, ka yi bismillah in za ka cin abinci. Wa kul biyaminik, ka ci da hannun dama. Yau so nawa ake ganin yaro ana ganin cewa ai bai wuce shekara guda ba zai ci abinci, ko an bashi yana koyon cin abinci, uwar shi ta ga yana ci da hannun hagu kuma ta ƙyale shi ta ki masa magana. Wannan kuskure ne, ya saba wa tarbiyyar mu ta addini. Ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk matsayin shi gashi yana koyar da yaro ƙarami a cikin gida. Ba laifi ba ne yaro ƙarami ka koya mai abin da daidai da wanda ba daidai ba. Wanda ke da dubbai ɗaruruwan sahabbai ga sunan suna jiran shi, amma zai zo cikin gida ya ga yaro ya tsaya da shi da yaro yana mai karatu. San millah, ka ce bismillahi. Wa kul bi yaminik, ka ci da hannun dama. Wa kul mimma yalik, ka je ka ci gaba gare ka. Duk wannan in ba a koya ma yaro ba duk zai saba ma wannan ka'ida. Zaka ga yana ci da hannun hagu, uwa ba ta yi magana ba har ya kai shekara 1 bai ci da hannu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga wani yana ci da hannu, ya ce sa hannun dama, ya ce shi bai saba ba, bai iyawa. Sai ce kar Allah ya saka saba, hannun daga nan bai sake amfani ba. Saboda abin ya yi muni a ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da girman shi ya ce ka sa ka nuna mai kai ba ka iyawa ba ka saba ba. Ka san ɗan adam da taurin kai, nauyi. To shine wa'annan suna da matuƙar muhimmancin kula da su. Ayyuka da magana, mu ɗauka cewa yara makaranta ce ta farko a cikin gida. Ba wai Allah subhanahu wa ta'ala ya baka ni'imar haihuwa kawai ka haihuwa ba shikenan tun da safe ka wuce wurin aiki ko ka wuce wurin kasuwanci, ba ka dawowa sai sun yi kwana, ka batta da tarbiyya. Tabbas za ta yi bakin ƙoƙarinta, amma mata suna da rauni, suna da rauni. Ƙwaƙwalwar namiji ta fi ƙarfi, ta fi jaruntaka. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Alƙur'ani da yana ba mu labarin a cikin suratu Maryam ne yana cewa walaysa dhakaru kal unsa. Ɗa namiji ba ɗai yake da mace ba. Mace halittar ta daban, namiji ma halittar shi daban. Cewar da ake yi wai duk abin da mace ke yi, what man can do, women can do better, su ma sun san ba haka ba ne. Kawai dai turawa suna son ruɗansu ne kawai. To makaranta ta farko ga yaro ita ce gidansu. Don haka su ba da matuƙar kulawa wajen abin da suke aikatawa, abin da yara ke aikatawa, abin da kuma suke ambata. Malam ya ci gaba da cewa wata kafiran minal aulad, za ka ga mafi yawa daga uwaye, I'm sorry, wata kafiran minal aulad yaftakhirun, za ka ga da yawa daga cikin 'ya'ya yaftakhiruna bi aba'ihim, suna alfahari da iyayensu. Alladhina allamuhum منذ sigharihim, wa'anda suka karantar da su tun suna yara ƙanana. Da yawa a cikin littattafai magabata za ka ji yana ba da tarihin shi ko ana ba da tarihin shi a ce ya yi karatu ga mahaifin shi. To suna jin daɗin haka kuma suna alfahari da haka. Saboda me? Alama ce ta cewa tun daga gida an ba su, ko ya yi karatu ga mahaifiyar shi, tun daga gida an ba su kulawa ta tarbiyyar makarantarsu ta farko a cikin gida. Mala ya ci gaba da cewa wal baitu huwa labina allati yatakawwan min amsalihi bina'ul mujtami. Yace gida da ka gani nan, gida huwa labina shine bulo, shine asasi na farko, tubali, abin da ake yin foundation a aza bulo-bulo za a aza ko saboda ginar da ake so ta yi tsaye, ta tsaya kuma a aza rufin akanta. Don haka gida da ka gani shine tushe, shine mataki na farko, allati ya takawwanu min amsalihi bina'ul mujtama, wanda da shi ire-iren shi ne ake gina al'umma. In wannan gida ya kula da tarbiyya, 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 in suka yi producing in 'ya'ya suka haɗu, su ne za su zama al'umma ta ginu, wadda an samu al'umma wadda take lafiyayya, Tsabtatacciya wadda za ta taimaki al'umma. Wa fil usratil karima ar-rashida, a cikin family, a cikin gida wanda yake wato mai daraja, wadda take ar-rashida, wadda take kula da shiryawa, allati takun, uwa gidan da yake kula da allati taqumu ala himayatu hududillah, waɗanda suke kula da kiyaye haƙoƙin Allah, wa hifzu shari'atihi, da kiyaye shari'arsa, wa ala da a'imi muhabbati wal muwaddati war rahma, da kuma wato tsari na so, gina soyayya da ƙauna da tausayin juna, wal ithar, da fifita ɗan uwa ya samu bisa ga ni in samu, wata'awun, masu kuma taimakekeniya, wattaqawa, masu tsoron Allah. Da an samu al'umma mai irin wannan siffa, yansha'ur rijal al'umma, da su ne za a samu wato al'umma wadda take mai tashi, mai taimaka ma juna wajen ci gabanta. Ya ce nisha'ar rijalul umma wa nisa'uha, wato da ita ce za a samu mazansu da matansu sun taimaki kansu, sun gina rayuwar ƙasarsu, sun gina rayuwar al'ummarsu. Wa ƙadatuha, kuma za a sami shugabanni masu shugabanni na kirki daga cikinsu. Wa uzama'iha, kuma za a samu wato masu daraja a cikinsu. Duk waɗanda suka haɗa waɗannan siffofi, in ji malam, ga karimci, ga son juna, ga kuma fifita wani ya samu bisa ga su su samu, ga rahama, tausayi da son juna, da an sami haka ga al'umma, to ƙasa ta ginu wadda za ta amfani kanta. Yanzu sai mu duba a wannan ƙasa tamu Najeriya, haka muke? Kusan wannan shine cutar da muke fama da ita. Son kai ya yi yawa, shugabanni su abinda suke so kansu da 'ya'yansu, duk ma wanda zai rasa ya rasa. Da haka duk abin da zai samu nan ne zaka ga wani ya mamaye abin da gaba ɗaya ƙasa sai ta dawo gare shi tana ansa bashi, kuma saboda wani mukami kawai da an ka bashi ya kula da dukiyar al'umma, sai ya dawo ya mamaye komi da komi. In za a rubuta ƙasa za ta nemi bashin kaza, a cikin aljihun shi za a nema. A ƙasar nan har an kai ga irin wannan. Wannan yana nuna kai matuƙa na son kai da mu. Kuma karkace wai ga ƙabilun da ke haka, ga ƙabilun da ba su haka, kusan duk an riga an zama ɗai. Za ka isko wani lokacin ana cewa sai waɗanda suke yankinmu su ne suke kwatantawa. Tabbas a wajen ba da mukamai suna kwatantawa, amma wani lokaci kwatantawa tasu in ka bincika sai ka isko ƙwaruwar kansu ne ma suke yi don wata manufa ta buƙatar kansu ga su wa'yancan da suke ba mukama. Don haka shi bai samu a gida ba, ya ba wa'yancan don ya nuna yana da adalci, amma kuma a daidai wannan lokaci mutanen gidan shi duk abin da za a amfana ba ya ba su, ko kuma bai bari ya kai gare su. Hasali ma za a haɗa da shi a cutar da al'umma. Ga munan muna fama da kashe-kashe, a kama wannan a tafi da shi daji, a kama mutum ɗaruruwa a tafi da su daji, amma kuma muna da shugabannin waɗanda suka kamata su yi magana ba su yi ba har yanzu. To da zaran aka samu tsoron Allah da kiyaye dokokin Allah ga al'umma waɗanda za a gina a kan haka, to insha Allahu za a isko za su amfani kansu. Ai akwai ƙasashe da yawa waɗanda suke amfana kansu. Akwai ƙasashen da daga nan suka zo suka samu wasu kayayyaki na amfani, misali irin Malaysia, an ce nan ta zo ta samu mai, yadda za ta haɗa mai wannan da muke amfani da shi muna yin abinci da shi. Suka je yanzu sai dai a sawo daga ƙasashen duniya a kawo muna nan.
An fara ƙera jiragen sama da Najeriya da Indiya a shekara guda, amma yanzu Indiya har tana da makaman nukiliya, ga mu ba mu je ko ina ba. To duk irin wa'annan za ka isko son kai, babu ithar. Kuma ithar shine ke sa al'umma ta ci gaba. Ya zama ina son ɗan uwana ya samu kamar yadda ni nake so in samu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibba li nafsihi. Imanin ɗayan ku bai cika sai ya so ma kansa abun, sai ya so ma ɗan uwansa abin da yake so ga kansa. Amma yau zaka isko ni dai in ni samu to shikenan. Wani malami ya ba da misali 'yan Najeriya kamar masu tafiya kudu ne a cikin babban mota, bayan an loda kaya su ma su hau sama, sai ga ruwan sama, ruwan sama sun fara sauka, sai aka sa tanhol ko sai a sa tanhol duk a rufe, sai a rufe. To ana rufewa ana ciki sai zafi, da haka da zahi ya kai wa kowa karo, sai shi kuma yana da ‘yan wuƙa ta cikin aljihu, sai ya cire, sai ya yaga, yana yagawa ya hidda kai ne, ya ce to shi kenan, shi ya riga ya nashi, saura kowa ya wahala. To haka muke in Najeriya. Idan mutum ya ji cewa ya hita to shi kenan. Za ka isko ana biyan layi, an ce za a bi layi don a samu kaza, kowa za a bashi. Amma sai ka isko ana fara bin layin nan, wasu za su yi gaba, wasu za su yi gaba. Mai muna gani wasu sai su zo su kara tasu, wani ma yana ana jan layin nan wani zai wuce, zai wuce gaba. To haka ɗabi'ar take. Amma a wasu ƙasashen za ka isko shugaban ƙasa da kanshi layi yake bi, inda duk an ka ce layi za a bi, za ka isko shugaban ƙasa ma layi zai bi. Amma yanzu wani yana jin cewa babba ne shi, bai iya bin layi, kuma bai nema alfarma waɗanda ke layi su taimaka mishi domin wani uzuri ko na rashin lahiya ko na wani buƙatar wani aiki. A shi matsayi ne ya isa ya ƙi bin layi. To shi kenan. To lahira kan layi za a bi, babu wanda zai shontin, kowa cikin layi yake. Lokacin da za a yi awon ma'auni ko lokacin da za a yi awon wani za'ul mawazinu bil qist, Allah subhanahu ta'ala zai auna ayyukan kowa, kuma layi za a bi, dole kowa sai ya bi shi. Ran nan babu wani maganar cin layi. Allah ya shirya da mu gabaki ɗaya. Na'am, mala ya ce wa annahu kullama shannatil gharat, wa annahu kullama shannatil gharat wa qawiyat, fa innahu yajibu ala al aba wal ulama an yaqumu jami'an qiwamata rajulin wahidin liyuqabiluha. Yace duk lokacin da aka kawo muna hari, mun riga mun yi bayani akan harin da Yahudu da Nasara suke ta kawo muna al'ummar musulmi, shine hari na yaƙi a ƙwaƙwalwa, yaƙi da ƙwaƙwalenmu, yaƙi da tunaninmu, a cusa ma wani ra'ayi sannu-sannu, sanadiyar kallace-kallace ko sanadiyar hulɗa da waɗanda suke mutanen banza, sai ya zama sannu-sannu sai su jaye ka, ya zama gaba ɗai ka rasa tarbiyyar ka ta addini. Wannan shine shannal gharat da muka samu yanzu, shine kawo muna hari da aka yi. To ce duk lokacin da aka kawo hari wa ƙauyat, kuma wannan hari ya yi ƙarfi, fa innahu yajibu ala aba, wajibi ne ga iyaye wal ulama da malamai an ya ƙumu jami'an, su tattaru gaba ɗayansu, ƙiwamata rajulin wahidin, haɗuwa irin ta mutum ɗaya, ku zama tsintsiya maɗaurinki ɗaya. Saboda me? Yuqabiluha, su huskance wannan. Shi yasa ya zame wajibi a samu masu umarni da aikin alkhairi da hani daga mummuna lokacin da baɗala ta yawa a cikin al'umma. Lokacin Shehu Usman bin Fodiyo da wannan daula da ita ce muke samu muna jin danshinta na musulunci, har yanzu yana amfani ga zukatanmu da al'ummanmu da environment ɗinmu gabaki ɗaya. Suna da tsari Na irin wannan alƙalai, hatta da hizba wannan a lokacin take aiki ƙwarai da gaske. Ana zagayawa lungu da saƙo, sarakunan da ke ƙarƙashin daula kowanensu yana tsaye ga aikin da ya kamata ya yi don tabbatar da tarbiyya a cikin al'umma. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce waltakum minkum umma, a samu wata al'umma daga cikinku, ya'muruna bil ma'ruf, suna umarni da aikin alkhairi, wa yanhauna 'anil munkari, suna hani daga mugun aiki, ulaika humul muflihun, su ne masu babban rabo. Don haka duk sadda an ka samu al'umma babu mai cewa kar a yi sabo, a yi aikin alkhairi, to wannan al'umma ta tashi aiki gabaki ɗaya. Ita ce hasararri al'umma, saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa muna irinta. Ya ce lu'ina alladhina kafaru min bani Isra'ila, Allah an ci kafirai daga banu Isra'il ala lisani Dawud, lu'ina alladhina kafaru min bani Isra'ila, Allah an ci kafirai daga cikin al'ummar banu Isra'ila ala lisani Dawud, da halcin annabi Dawud, wa Isa ibn Maryam, shi ma annabi Isa ya ƙara nana ta la'antan nan. Allah ce menene laifinsu? Zalika bima asaw wa kanu ya'tadu, saboda saƙon da suke yi, wa kanu ya'tadun, suna ta'addanci. Allah ya ci gaba da cewa kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu, in sun ga sabo ba su hanawa, duk sun kaga aikin ana sabo ba su hanawa. La yatanahawna an munkarin fa'alu, Allah ya ce la bi'sa ma kanu yaf'alu, tun da abin da suke aikatawa, in ji Allah. Kaga wannan kenan a samu wasu daga cikin al'umma suna tsawatawa, ko a cikin family akwai wanda ke tsawatawa da ya ga an yi abu kaza ya yi tsaye bai yadda ba. Wasu fasadi ɓanna da za a shigo da ita a cikin family, a zo tsirara kamar tsirara matse da jiki, a ce a buga rawa bakin ƙofar gidanku, don ƙyalewa ne. Nan wurin wasu za su koya, wasu ba su taɓa ganin wannan basirar nan bakin gidanku, ka ƙyale, wanga ya ƙyale, wanga ya ƙyale, wanga ya ƙyale, shi kenan fa kowanenku ya yi tarayya ga sabon Allah. Sannan kuma cikinku akwai mutum guda in ya yi magana dole a bari, amma kuma ba za a bari ba, ba zai yi magana ba, sai a ci gaba da yi. Daga nan wasu sun koyi baɗalar, wasu kuma daga nan sun haɗa connection, tun da su wa'annan masu wa'annan kiɗe-kiɗen za ka isko sun haɗa connection da 'yan mata, har isko su suna yi wurarensu, kuma daga wurin kiɗi ya haɗu da ita. Ita saboda rai duk sadda take da buƙatar wani buki ko na ƙawarta ko na wata 'yan uwarta, kira ne ɗaya za ta yi, ko ba ta da kuɗi ko ba su da kuɗi, ya zo dai ya buga kiɗi a ƙofar gidansu. Duk mai lalacewa ya lalace, ita ta yadda. To wasu abubuwa sauƙi gare su na hanawa, amma a yi shiru, to an yi ɗabi'a irin ta banu Isra'ila waɗanda Allah ya ce ya la'ance su. To ba su ɗaya ba, duk wani fasadi da za a haɗa kai a nuna ba a yadda da shi ba a unguwa ko a cikin family, za ka isko abin nan yake ba zai yi tasiri ba, ko da an yi shi ba cikin an yi shi cikin yadda ake so da ma'anar da su sun ka shirya ta ba, kaga an samu nasara. Cikin ɓanna 100 in ka kada 10, kai ko 5 ka kada, ai an yi nasara. A ce gaya an jero za a event, wasu event ma sai an sawo kayan maye an raba an bugu a cikin wurin. Wasu event ma a hutal-hutal za a yi su, sai dare ya raba sai a ce an tashi, ga ɗakuna nan duk mai so ya yi amfani da su kayan sahi. Kai ka san irin wa'annan ɓanna ce da yawa ga ta cikin al'ummarmu. To da za a ce a rage ta ko a hidda ita, to ai an yi nasara. To shine malam yake cewa wa'annan hare-hare da ake kawo muna na lalata tarbiyyarmu, da za a haɗu ga baki ɗai a yi haɗin gwiwa na tsintsiya maɗaurinki ɗaya a tunkare su, da shi ya fi dacewa, kuma shi zai ba da wato result mai kyau. Fa'iza lam yakunu ala zalika fa inna ma'anahu ka'annahum taraku haula'i. Idan aka bassu aka ƙi yin haɗin kai domin a tunkari fitina, a tunkari baɗala, tumala ya ce fa inna ma'anahu, ma'anarsa Ka'annahum taraku, kaman al'umma sun bar ha'ula yahudu wan nasara, wa'annan Yahudawa da Nasara, ala qada'i tarbiyyati abna'ihim, domin su gama da tarbiyyar 'ya'yansu, su lalata ta. Li'anna hadha amrun wajibun fi a'naqil aba, saboda hana wannan ɓanna, to mu sani cewa al'amari ne wajibi a kan wuyan uwaye, wa ahlul ilmi, da kuma ma'abuta ilimi waɗanda suke wa'azi da nasiha ga al'umma, wa ahlul din, da ma'abuta addini, su ne dai duka malamai da masu karantarwa. Wannan ita ce faɗakarwar da malam yake muna game da haɗa kai domin tunkara ɓanna. Yau sosai za ka isko wani in aka ƙyale a cikin unguwa zai iya aza santa ta sai da kayan maye, kuma in aka ƙyale shi shikenan wasu ɗan wasu unguwa za su zo su riƙa ɗaukar wannan ɗabi'a. Sannan su kuma 'yan unguwa, ko da uwaye suna ganin ai babu alaƙa da ɗiyansu tun da ɗiyansu ba su zuwa, to wata rana ɗiyansu ko ba su je ba, wata rana za su je. Haka ko da aka wayo gari, unguwar gaba ɗaya ta cika da barayi da 'yan ta'adda da mi da sauransu, sai su dawo kuma suna da na sani. Haka fasikai, a ce akwai wasu, ko a zo a kawo wata hutal, ko a kawo wata wuraren da za a ce ana wasu bautar wani Allah, misali ana kiran wani Allah, a zo wurin da ba daidai ne a kafa irin wa'annan ba, a zo a kusa ga gidajenku a ce ana yi muku. Wata rana sai an kai ga ana hana ku kwana bayan da za ku yi, sun riga sun yi ƙarfi. Kana so ka kwanta gidanka amma ka kasa kwantawa, saboda mi? Sannu sannu an bar su suna ta kiɗe-kiɗensu har safiya ta waye, baka tashi kai sallar dare ba, ba a baka ka samu natsuwar baccinka ba, kuma kai ka jawo, tunda ku kuka ƙi haɗa kai ku tunkari abin da bai dace da addininku da tarbiyyarku ba. Haka wa'annan shawarwari da malam yake ba mu a cikin wannan littafi shawarwari ne masu kyau, masu ma'ana. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon kiyayewa. Insha Allah karatunmu nan zai tsaya. Abinda muka karanta daidai, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ladashi. Wanda muka yi kuskure, Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe muna, ya shafe shi daga cikin zukatanmu. Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya wannan ayyuka cikin mizan hasanat namu. Wayanda suke ɗaukan nauyin wannan karatu namu, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya saka musu da alkhairi saboda amfanin al'umma gabaki ɗaya. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka musu da mafificin alkhairi, ya sanya shi cikin mizan hasanat nasu. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.